Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da bibiyar tashar New Africa TV, muna muku barka da wannan lokaci da barka da saduwa a cikin wannan sabon shirin namu, filin girke-girke mai taken Girki Adon Mace. Filin girke-girke fili ne da zai dinga zuwa muku a kowane ƙarshen mako, wanda za mu dinga gabatar muku da girke-girke na gargajiya da na zamani. A tare da ni Hafsat Ahmad Aliyu, da tare da bakuwata ta wannan mako, wato Aziza Ibrahim. Malama Aziza, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masu kallo za su buƙaci mu ji mai kika zo mana da wani guziri da mai kika zo mana da shi a cikin wannan sati, wadda uwar gida za ta ƙare da shi, ko da ta san shi ma za ta so ta ƙara samun fa'ida da ilimin ƙara yadda za ta ɗanɗanon girkinta na abincinta wanda za ki gabatar mana. Uwar gida za ta so ta ji me kika zo mana da shi a wannan fili na mai albarka.
A girkin namu na yau muna za mu yi jollof rice wanda aka fi sani da
Dafa dukan shinkafa.
Muna da coleslaw wanda aka fi sani da haɗin salad amma na kabeji. Sai kuma muna da fruit salad wanda za a yi shi ne
Wato haɗaka ta kayan marmari gaba ɗaya.
Yawwa, sai lemon mangwaro wanda za a yi shi tare da apple.
To masu kallon mu tare da bibiyan mu, tare da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri namu. Malama Aziza, da me za mu fara a cikin wannan shiri namu?
A cikin shirin namu na yau, kamar yadda kuka gani a gabanmu, za mu fara da dafadukan shinkafa.
Tunda ita ce za ta zama kamar asasi na wannan girki namu gaba ɗaya.
Ce babban abincin namu.
Yawwa.
A dafadukan shinkafa muna buƙatar shinkafa, muna buƙatar kayan miya wanda ya haɗa da attaruhu, tattasai, tumatir, albasa, sai kayan spicy, kayan ƙamshi kenan, magi, kori, citta da sauransu. Muna buƙatar mai, sannan kuma da nama.
Nama, kama in nama ne ma ya samu ko kuma da kaza ce dai kawai.
Ko kifi ko Kaza, duka dai abin da uwar gida ta ga tana
Tana da shi a tare da ita.
Za mu fara da shinkafa. Da farko uwar gida za ki ɗauki shinkafarki. Idan za ki parboiling ne, ba kya buƙatar sai kin wanke. Za kuma ki iya wankewa.
Za ta iya wanke ta.
Idan za ki Parboiling ana nufin gajeruwar dahuwa kenan.
Yawwa.
Wanda za ta tafaso ne sannan mu tace. Yanzu uwar gida za mu ɗauko tukunyar mu, mu zuba shinkafa, sai mu ga yadda za a Uwar gida, bayan kin kunna gas ɗinki, za ki tanadi ruwan zafi. Already na riga na tafasa ruwan zafin, so zan iya kwara shinkafa ta a ciki. Bari mu ɗan ƙara ruwa. Za ki zuba gishiri idan kina da buƙata, ga masu buƙatar gishiri. Ba da yawa ba. Za ki rufe ya tafaso tafasa biyu haka ko uku.
To kuma kamar Malama Aziza, za ki ga wasu matan in za su yi dafa dukan shinkafar, za ki ga ba sa dafa shi ruwan zafin, a ce an dafa shi daban, sannan bayan an dafa shi a zo a zuba, sai sun tafasa ruwan zafin sannan kawai sai su zo su zuba masa shinkafa akan shi. Kin gane Hausar nawa?
Ban gane.
Ruwa na tafasowa haka akan wuta, za a zuba masa shinkafa a kai ba tare da sun zuba shinkafa.
Wannan duk ɗaya ne, wannan sauƙi ne, kin ga?
Duk hanyar ɗaya ce dai kawai.
Duk hanya ɗaya ce. Wannan sauƙi ne, in ka fara tafasa ruwan zafin ka, ko da a kettle ne, ga masu kettle, kin ga ka samu sauƙi ko wajen cin gas ma.
Ka samu Yawwa, ka samu sauƙi.
So kana zubawa nan da nan zai tafaso, sai a abincin kai abin nan. Yanzu uwar gida, kafin shinkafar mu ta tafasa, za mu gyara kayan miyan mu. To.
Uwar gida, bayan mun kin ɗaura shinkafar ki a wuta kamar yadda muka ce, za mu yayyanka kayan miyan mu saboda ki ji daɗin markaɗa shi.
To amma kuma Malama Aziza, kin ga duba da yanayin ƙasashe, zan ce ko garuruwa, za ki ga wani garin babu koren tattasan nan sai jan tattasai. Uwar gida za ta iya amfani dai da kowane tattasai ganin ta kammala shinkafan.
Kowane tattasai za ta iya, shi yasa Muka ɗauko guda biyu, mu ma za mu yi amfani da koren tare da jan
Saboda kawai wasu mata su ce, "A'a, ni ba ni da koren tattasai, ba damar da zan iya yin dafa dukan shinkafan nan."
A jan ma ai yafi.
Ko?
Duka dai kowanne da amfanin shi. Kin ga Kamar koren ya fi ja amfani a jiki, amma kuma in aka koma ta ɓangaren kala abinci ne.
Kowanne da nashi amfanin. Yawwa, kala abinci da zai ɗauki hankalin mai gida, in ya gan shi zai ga kamar baƙon abu ne da bai taɓa ganin shi ba.
Yawwa, haka nake nufi. Ai ki ɗan zuba ɗan shattanki, bar shi haka saboda yaji.
Saboda yaji.
Ai ki sa jan tattasai saboda kalar ta ɗan fito.
Yawwa, ya ba da kala dai kawai.
Yawwa, ya zama kalar bata tashi ta yi jazir ba, bata tashi kuma ta yi koriya shar ba.
Ta yi Koriya shar. Za ta ba da tsaka-tsaki dai kawai.
Za ta ba da tsaka-tsaki.
Na'am.
Kin san shi abinci wani lokaci a ido ana son ya zama kalar.
Kuma a bakin ma yana ba da ɗanɗano mai daɗi.
Yana ba da ɗanɗano mai daɗi. Wani kalar abincin da ɗaukan idon da zai yi, shi zai ja hankalin mai
Mai gida da in ya ci.
In ma bai yi niyyar ci ba.
Ko da a ƙoshe yake ya je gayyata, ko da gidan abokin shi ne, in ya zo ya ga abincin dole kin ga sai ya ci.
Sai ki ga nan da nan ya a'a, bari ya ci.
Ya cinye har da su ɗan kwano.
Haka ne. Uwar gida, kar ki saka tumatir da yawa saboda yana rage ɗanɗanon abinci kin san. Za yi tsami.
Zai sa abinci tsami.
Na ga biyu ya ishe mu, sai mu yayyanka albasan mu. Uwar gida, kin san albasa tana sa ƙamshi.
Sosai ma kuwa.
Sosai na abinci. Don haka ana buƙatar a sa albasa da ɗan dama haka.
Wanda za ta ƙara abinci ƙamshi da ɗanɗano.
Za ta ƙara wa abinci ƙamshi da kuma ɗanɗano. Albasa tana da amfaninnika da yawa.
Sosai.
In abinci yayi yaji za ta rage miki yajin shi.
In son samu ne ma dai za a iya cewa dai kawai albasa ma ta ɗan fi yawa ma dai a cikin abubuwan amfani a cikin girki.
A'a, sosai, sosai, Sosai. Saboda ita amfaninta ma ya ɗan fi yawa. Na ga sai mun ɗan sa ruwa.
Sai a sa ruwa.
Ko za ki ɗan bar ruwa kaɗan?
To bari a miƙo.
Akwai kofi a nan. Yawwa. Uwar gida, ki ɗan sa ruwa shuwayya ɗan kaɗan haka.
Ta ɗan sa kaɗan wanda ba zai yi yawa ba.
Wanda ba zai yawa ba. Za ki yi amfani yanzu wannan shine blender mu. Tunda ba mu da blender irin tamu ta wacce muka fi sani a ƙasar Hausa. To za ki yi amfani da wannan, za kuma ki yi amfani da waccan. In ma dai mun tashi abin gargajiya ne, kin san mu da daka muka sani.
Daka aka sani.
Sai ka ɗan daddaka abinka.
iyaye.
Ina ga bari mu ƙara yayyankawa uwar gida saboda yankan namu ya ɗan yi girma da yawa. To uwar gida, ba za ki da bayan kin markaɗa kayan miyan ki kamar yadda kika gani, za ki tafasa naman ki. Za ki haɗa naman ki da spices ɗinki.
Bayan ta samu naman ta wanke shi kenan, ta ɗan yayyanka masa yawwa, ta ɗan sa masa albasa haka.
Kin wanke naman ki, kin ɗan tsane shi, sai ki yayyanka mishi albasa. Za ki haɗa da spices ɗinki, citta saboda ƙamshi.
Kayan ƙamshi, Yawwa.
Su kori Saboda ƙarni, thyme, ga kuma muna da filfil aswad wanda muka fi sani da black pepper.
Za ta gusar da ƙarni.
Sai ki saka magi guda uku haka in naman ki ba shi da yawa kenan, ko guda biyu ma ya ishe ki. Da ɗan gishiri kaɗan.
Ala yawan naman kenan idan yawwa uwar gida ta kiyasta da idonta sai da sa magi.
Ya adadin naman ki, za ta ƙiyasta da idonta. Ta.
Bayan kin tafasa naman ki kamar yadda kuka gani a nan, ga nama ga kuma ruwan nama. Wanda ruwan naman a ina za a yi amfani da shi? Za a yi amfani da shi ne bayan kin gama za ki ɗan soya naman ki sama sama.
Ba soyuwa haka ya soyu sosai.
Raƙaƙau ba. Za ki ɗan soya shi haka sama sama, sai ki zuba kayan miyan su ma su ɗan soyu kamar yadda za mu nuna wa uwar gida a kicin ɗinmu.
Yawwa. Ajiye shi.
Za ki ɗan rage wuta uwar gida, kar ki zuƙa wuta. Kin san girkin yanzu dai ba a zuƙa wuta.
Saboda kan girki ya ƙone na ana ci ana jan ƙauri.
Sai girki ya ƙone. Za ki ɗan yanka albasa 'yar kaɗan a cikin man ki.
Kamar yadda kika yi bayani ɗazu, albasa dai ita ce kusan ginshiƙin girki.
Ita ce yawwa, saboda man ya ɗan yi ƙamshi haka kafin lokacin da za ki zuba.
Yawwa. Shi ma man sama-sama za a soya shi ba tare da an bar albasar dai ta ƙone gaba, yawwa.
Ba ta yi ƙone ta yi baƙi ƙirin ba.
Ya fara ƙamshi dai haka. To sai a ga kayan miyan kin ga mun manta ba mu ɗauko shi ba.
Kin san sai mun fara ɗan soya naman haka.
Sama-sama.
Kaɗan sama sama. Na aje ludayi ma.
Za ki ga wani lokacin, Malama Aziza, wasu mata idan suna yin girki za ki ga sun sa mai yayi yawa akan abinci haka, mutum yana fara ci za ki ji ya ƙoshi haka.
Yauwa, shi sa man Shi sa man da yawa ba shi da amfani. Ko ya kika ɗan saka idan har ya kar yayi ƙaranci a zo ana ci ana shaƙewa.
Ba dai ya yi ƙaranci ba.
Kar kuma yayi yawan da zai zo ma duk ya sa mutane shawara.
Yawwa.
Kin san mai na sa shawara.
Haka dai kuma fa.
Uwar gida ki zuba naman ki.
Kullum mai gida yana zaryan asibiti, uwar gida ta kashe shi da mai.
A'a, sai kiga duk 'ya'ya ba lafiya, mai gida ba lafiya.
Wallahi kuma haka ne fa.
Bayan ke ce jagoran lafiyar iyalinki.
A garin neman gida kuma a rasa ido, uwar gida tana neman bajinta wurin mai gida kuma a zurfafa.
Uwar gida kar ki ga ina amfani da hannuna kusa duk sanda mace za ta shiga kicin dama dole ne za ta wanke hannunta.
Za ta tsaftace hannunta, komai nata ya zama a tsaftace.
Ta tsaftace hannunta. Ta tsaftace hannunta, ta ɗaura gashin kanta saboda kada da a samu a ci gashi.
Saboda kar ya faɗa cikin. Kin san ko da mata ba ma maza ba, ko da mata wani yana fara cin abinci ya ga gashi, to fa abincin nan sai dai wani sabo.
Bare maza sosai.
Kai ya zama a ɗaure, kwanuka su zama a wanke, komai dai ya zama a tsaftace.
Komai ya zama a tsaftace. Dama kamata yayi a ce uwar gida tana girki tana wanke kwanukanta.
A'a dama saboda kin ga shi ma ko da ƙudaje su ma suna kawowa cututtuka da za su cutar da jiki.
Suna kawo wasu cutukan ba.
To amma kuma Malama Aziza, idan ba nama ba ne uwar gida za ta yi amfani da shi a cikin wannan dafa dukan, ya za ta yi?
Kamar kifi ko wani abu?
Eh, ko kifi haka dai ko naman kaza, ya za ta yi ta tashi yin dafa dukan nata?
Duk abin ɗaya ne.
Babu wani bambanci kenan.
Babu wani bambanci.
Na'am.
Sai dai kawai idan kifi ne wani zai iya barin shi ya ɗan soyu sosai saboda shi kifi kin san ba za ka tafasa shi ba dama, yauwa.
Ba za a tafasa shi ba dama an tafa zai yiwu ba ai.
Dama direct za ka soya shi. To za a ɗan tsane shi sannan ka soya.
Za a wanke shi a tsaftace shi ya ɗan tsane shi yau. Na fahimta.
To in ka soya
Amma in shi naman kaza ne kuma za a bi shi kamar yadda aka yi dai na wannan naman dabba.
za a tafasa shi shi ma sannan in ta kama ka ɗan soya sama sama, farar suya muke kiranta.
Farar suya. Ba a yi shi kamar suyar naman sallah ba.
Yau ba kamar ta naman sallah ko naman suna ba.
Naman suna haka ne. Kuma ana yi ana rage wuta don kar wuta ta yi yawa. Uwar gida ta yi girki ana ga a yi sauri a yi a gama girki, kuma a ƙarshe an zo an yi girki Bai nuna ba, wai an sa masa wuta da yawa.
A zo ana Sosai.
Sai uwar gida ta zama mai lura dai a kicin, komai za ta gabatar da shi ya zama an yi shi cikin nutsuwa, an fara da wuri, kar a zama ana yin shi ko da yaushe a Bare girkin azumi.
Bare girkin azumi. Kamata uwar gida ta fara shi irin wannan, za ka yi abubuwa da yawa, mai gida yana buƙatar abubuwa da yawa. In ya kama tun azahar ki ɗan yanke yanken da ya kama.
Kina daga ɗan zaune dai haka.
Kina daga ɗan zaune ki yanke yanken da ya kama zaki.
Za ki yi shi.
Sannan.
Kin ga la'asar na yi dai uwar gida kin ga komai nata ya zama yana kusa da ita, kawai sai dai ta fara aiki.
Sai ta fara
Wasu zaki ga sai bayan la'asar na yi, sai wajen ma ƙarfe 5 zaki ga uwar gida ta tashi tana ta guje guje guje, kafin ma ta tashi daga ban wutar zaki ga har an yi ma kiran sallah.
Sosai, wasu haka. Shine in ta zo bata yi sa'an mai gida ba, sai bayan sallah ta gama abinci a zo a yi ta samun matsala.
Ai ta samun matsala, a rasa kuma daga ina matsalan yake.
A rasa. Bayan laifin ki ne, ke ce da baki fara da wuri ba. Suma kuma mazan sai su rinka kace fa ne da wuri. Kin san wani mai gidan sai gab da magariba.
Sai gab da magariba zaki ga shi ya kawo, kuma ya ce yana so fa akan lokaci.
A'a, sosai akwai haka.
Kin ga kamata a yi misali kamar mai gida girkin da za a yi shi gobe, to a ce tun safe, in ba hali a ce tun da safe dai da dan warware an kawo uwar gida ta san me za ta yi a ranar da me za ta fara, ba wai a ce sai bayan azahar ma za a kace fa ne.
Idan ba ku da kayan abinci a gida duka, to inda hali da safe.
Yawwa, abin da Allah ya hore.
Komai in baka bata kayan ba, ka bata kuɗin da tun da wuri, sai ta nemi yadda za ta yi ta siyo.
Ya san mu mata ba laifi, akwai dabaru, sai a ɗan yi dabarun yau da gobe.
Ita kanta jollof ɗin nan ai ba koyaushe ne sai da nama ba.
Ba ko da yaushe ne sai da nama ba, inda ta ji albasa ma, kin ga mun faɗa dama albasa.
Sosai, in ta ji albasa.
In ta sha albasa da kayan kamshi, ba za ki ce ma ba nama a cikin ta ba.
Kar ki je ki ce wa uwar gida ai Malama Hafsa ne ta ce dole sai da nama, ki ce mai ki ɗaga wa mai gida hankali ki ce sai da nama.
A'a, akwai hanyoyin da zaki ga wata, bana manta wani labari da na taba ji wanda abokai ne haka, kamar irin da azumin ne ma kuma shi ma hakan ya faru. Shi wannan mai gida ne attajiri, yana da hali haka, ko da yaushe zai kawo abinci ƙofar gida, nama, kaji, waye, an daddafa su. Shi kuma wancan haka dai ba dai halin da yau a samu gobe a samu ba, amma uwar gidan shi masha Allah akwai iya girki. To ranar shi mai kuɗin ya zo yana cin abincin shi wancan mai ƙaramin ƙarfin, kawai sai ya yi shiru ya kasa cewa komai, ya fara kushe uwar gidan. Sai Allah ya yi ta fito ta ce, "Mai kace?" Ice, "A ba abin da na ce." Saboda ba ga kayan abincin amma kuma ba a iya yin girkin ba.
Ba a iya Girkin ba. To ba a nan take ba.
Dama dabaru ne ai shi kin san girki a cikin gida, a cikin kicin.
Dabara ne sosai, girki dabara
In dai uwar gida ta san sirrin, akwai ko babu ko yaya ne, za ta yi ƙoƙari ta ga ta.
To uwar gida, kamar yadda kika gani naman mu ya ɗan soyu yadda muka ce, ba soyuwa can ba, soyuwa sama sama. To uwar gida za ki ɗauki
To shi kuma kayan miyan, Malama Aziza, in ba uwar gida kamar misali ba ta da blender, kallata ta kallatawa, za ta iya amfani da gireta ta.
Za ka iya amfani da greta kamar yadda muka ce tun farko, za ka iya dakawa.
Ko dakawa ma.
Sannan akwai ma na yanke yanke kinsa, za ka iya yanyanka su. Bare mu Hausa akwai mu da yanka ƙanana ƙanana.
Ƙanana ƙanana. Akwai ƙanana ƙananan yanka.
To uwar gida za ki zuba kayan miyanki ba da yawa ba, in kina so shinkafar ki ta ɗan yi wasai wasai.
Ta yi daɗin ci.
Yawwa.
Kin sa abin ƙiyasce ne, ana yi ana dubawa da ido.
Ƙiyastawa ne za.
To bari in ajiye miki wannan a gefe.
Uwar gida za ki zuba kayan miyanki kamar yadda muka ce, kina yi kina ɗan juyawa. Ba lallai sai ya duka wanda kika markaɗa ya shige ba. To uwar gida, bayan kin zuba kayan miyanki, za ki zo.
Shi ma dai za a bar shi kayan miyan da ya soyu sama sama yadda muka yi wa nama.
Ɗan soyu sama sama shi ma. Za ki zuba ɗan gishiri.
Shi ma kin ga uwar gida sai tana kula wurin zuba gishiri a cikin abinci.
Sai kina kula, saboda kin san mun zuba a nama.
Mun zuba a nama kuma shinkafa ma mun ɗan zuba kaɗan.
Idan muka zankaɗa a shinkafa ma mun ɗan zuba.
Kuma gishiri kin ga in yayi yawa a abinci shi ma.
Za ki ɗan zuba magi. Biyar ya isa ko? To uwar gida, Kamar yadda kika ga muka haɗa spicy ɗinmu, kin gama zuba spicy ki, kayan miyan ki sun ɗan soyu, za ki ɗan zuba ruwa kaɗan.
Amma ruwan zai zama dai ba da yawa ba, kaɗan.
Ruwan ya zama kaɗan, ba da yawa ba, eh. Saboda shinkafa kin ga kin riga kin turara ta.
Na'am, in an sa ruwa da yawa za ta iya zama ta cakuɓe, kin ga ba za ta yi kyau ba.
Za ta iya caɓewa.
Bari a miƙo miki shinkafan to. Dama already uwar gida ta bar shinkafar ta ta tsane akan
Dama already shinkafar ki ta tsane a cikin kwalanda ki ko matsami duk da kika tace ta.
Na'am.
Bari mu bari ruwan ya ɗan tafaso.
To ajiye ta daga gefe kusa da ke. To ko da na kifin ne ma dai uwar gida ta yi shi ma dai.
Ko da na kifin ne to na kifi, amma za ki iya tsama kifin, kin san kifi bai kai nama ƙwari ba.
Bai kai shi ƙwari ba sosai ma.
Saboda gudun kada dagargaje a ciki.
Kar ya dagargaje a cikin, kin ga kuma yana tare da ƙaya da waye, ba zai yiwu ba.
A zo ana ci ana cin ƙaya. Sosai. To uwar gida za ki zuba tatacciyar shinkafar ki.
To dai za ta ƙiyasta shi dai ala yawan shinkafanta.
Ala iya yawan shinkafan ki, iya yawan ruwan ki.
Tana yi tana motsawa yauwa.
Kina yi kina motsawa saboda ko ina ya zama ya ji.
Ya zama
Ko ina ya haɗe da
ko ina na shinkafa ya zama an samu kowane ɗanɗano ya zama ya shiga cikin shinkafar kenan ita ma.
ya zama daidai ba.
Kuma kin ga Malama Aziza, uwar gida za ta lura sosai wajen dafa shinkafan, kar ta dafa ta ta zama ta dahu sosai, saboda za ta iya tashi kin ga kamar za ta zama tuwo-tuwo.
Kar ta dafa ta zama ta dahu sosai. Sosai.
Sai dai a dafa ta ta yi sama, ta yi fasar-fasar yauwa.
Sai dai ki dafa ta sama sama. Ita bata yi ɗanya ba, Ita bata yi
Dahuwa ta yi lugub ba. Kuma komai na kayan ƙamshi ya zama yaji.
Komai na kayan ƙamshin ki ya ji.
Wuta ma a zama ana lura da wuta saboda yanayin tunda kin ga ta riga ta zama ta dahu, ba za a bar ta an sa wuta da yawa ba.
Kuma ruwan ma ba shi da yawa, bari ki saka mata wuta sosai.
Yauwa, kin ga saboda kar ta kama. Ana yi ana juyawa. To kin ga fa kicin ɗin Malama Aziza tun daga yanzu fa, tun daga waje ma mutum ya shigo zai ji fa ƙamshin girkin nan.
Ƙamshi ya fara tashi.
Ya fara tashi. Kin ga daga mai gida tun daga waje zai fara jifa da jaka ya ce yauwa ba za a ji kunya ba.
Haka ake so. Mai gida ko da baƙi ya zo kin ga ba ya ji kunya ba.
Kin ga kin huta da zigan abokan ango.
Amarya ma kenan, saboda muna ta yi muna cewa uwar gida, uwar gida.
Gaskiya kuma kar a yi amanta da uwar gida fa.
Kar amare su ce to mu kuma fa.
Yauwa amare Yauwa.
To duk dai abin ɗaya ne. Sai ki ɗan rage wutan ki sosai.
Ta zama ta yi ƙasa kenan, yauwa.
Saboda ya zama kin ga turarawa zaki.
Ba dahuwa ba ce.
Ba dahuwa ba ce, ba wuta ake so sosai ba.
Na'am.
Sai ki rufe shinkafan ki.
To an rufe ta zai yi kamar minti nawa kenan sannan a zo a juye ta?
Eh to kin ga ya danganta da dahuwar shinkafar tun farko, idan ta ɗan dahu sosai minti 5, minti 3 ya isa.
10 ya isa, 5 ma haka ya isa.